Duk hayaniyar da Dahiru Bauchi yake, ba zai fassara ayoyi 10 na Alkur'ani ba sai ya yi magana waliyai ko zikiri. Amma in ya zo magana zagin sahabbai, sai ce ko da zagin sahabbai dai ba kafirci ba ne, amma laifi ne dai wanda bai kamata mutum ya yi ba. Amma masu zagin waliyai, in ya ɗauko sai ya yi ta mulmula ayi, ya yi ta janta, ya yi janta har ta kai ga kafirci. So da haka waɗannan mutane, jama'a, ina gaya muku, duk wata mujamala da za ku yi tunanin wai a yi kara a sassauta musu, a'a, wallahi za a sassauta musu ne in za su sassauta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi in ba za su sassauta sahabban manzan Allah ba, wallahi kai kanka ka zama zindiki a wajen aikin cewa a haɗa kai da su. Wallahi ma'ana ta'adi kake nufin kai wa addinin musulunci. Ma'ana su ta rugurguza sahabban manzan Allah, su ta zagin Aisha da Hafsa, wannan sai ka ɗauka eh wannan abu ne mai sauƙi. Kuma bari ku ji fa yadda za su same mu su nuna kuskuren manhajin mu fa, ba za su taɓa haɗuwa da ɗan shi'a ko kwaɗe su nuna mishi kuskuren nashi manhajin ba, ko kaɗan. Ba za su nuna cewa ai kuma ba ku kyauta ba da kuke zagin sahabbai, kuma kuna ɗaura gindin yaɗa wutar fitina. Ba wani wanda zaka ji ya faɗi haka sai ahlus sunna. Idan muka ce ahlus sunna, ba muna nufin mutanen ƙungiya kaza ba, muna nufin ahlus sunna na gaske bi ma'anar kalima. Duk wanda ba akan sunna annabi yake ba sallallahu alaihi wa sallam, wallahi ba zai iya sarrahawa ga ainihin yan bid'a ya nuna musu ainihin kuskurensu ko kuma ashabul hawa'i ya bayyana cewa abin da suke ba daidai ba ne. Ina fatan jama'a kun gane wannan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To wannan shajara din, bayan da malamin ya kawo wannan aya da Allah yake cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini. Don Allah ku je ku karanta tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Kathirin da al-Imam al-Qurtubi, ku ga irin bayanan da malaman nan suka koro a wannan munasaba dangane da magana Abubakar Siddiq da ma'ana ta.